Saurare, da fatan an waye gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya, 5:30 kenan agogon GMT. A cikin shirin za ku ji binciken BBC ya gano cewa an kashe sojojin Rasha 25,000 a Ukraine. Mataimakin shugaban Najeriya Sanata Kashin Shatima ya nemi afuwar al'ummar musulmin ƙasar bisa waɗansu kalamai da ya yi gabanin zaɓen shugabannin majalisar dokoki.
Maganar da na yi, ban yi shi cikin domin muzanta wani ɓangare ko addinin Musulunci ba, amma na matsayina na ɗan adam ajizi, ina neman gafaran al'umma da afuwan Ubangiji.
Sanata Abdulaziz Yari na jam'iyyar APC da ya sha kaye a takarar neman shugabancin majalisar dattijai ta 10 a Najeriya ya ce taron dangi aka yi masa a ranar zaɓe.
Mulki ba ce ba zan ce ba, domin ai da ba za su mazan ba da ba zan shiga ba. Daga ran da muka fara ɗaukar sakamakon mutanen da muke tare da su, muna da namba wadda tana iya samu rinjaye. Amma kar ka manta, an samu yaudara ko kuma an samu abin da Turawa ke cewa inducement.
Al'umma kuwa a jamhuriyar Nijar na kokawa kan yadda suka shafe kwanaki cikin matsalar rashin wutar lantarki. Sunana Umaima Sani Abdulmumin, kuma zan soma shirin ne da cikakkun labaran duniya. Binciken BBC ya gano cewa an kashe sojojin Rasha 25,000 a Ukraine. Wannan adadi ya ninka alƙalman da Moscow ta fitar sau huɗu. Sashen BBC Rasha da kafar intanet ta Rashar Media Zona sun nazarci hotunan kaburburan yaƙi, saƙonnin da ake wallafa a shafukan sada zumunta da rahotannin da ake samu daga kamfanonin watsa labarai na Rashar kafin fitar da wannan rahoton. Da farkon soma mamayar Rasha a Ukraine, ƙwararrun sojoji ne suka riƙa mutuwa, sai dai binciken ya nuna cewa a yanzu waɗanda ke mutuwa masu shekaru ne da ba wani horo suka samu ba.
A man called and told me that my son died
Wata uwa kenan ke shaida yadda ta yi mamaki lokacin da aka kira ta aka sanar da ita cewa ɗanta ya mutu a filin daga, saboda ita a iya saninta bai je yaƙi ba. Akasarin sojojin da ke mutuwa daga gidajen yari ƙungiyar mayaka ta Wagner ta kwaso su domin amfani da su a wannan yaƙi. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya cicciki masana'antu da ke fitar da sinadarai masu gurɓata muhalli, wanda ya ce babu shakka na mayar da hannun agogo baya a ƙoƙarin shawo kan matsalolin sauyin yanayi a duniya. Mr. Guterres ya ce dole ƙasashe su dage wajen soma daina amfani da irin waɗannan sinadarai na albarkatun ƙasa da ke gurɓata muhalli, ba wai kawai rage fitar da hayaƙi ba. A wata sanarwa mai ƙarfi kan wannan batu, ya zargi irin waɗannan kamfanoni da ke cin moriyar abin da zagon ƙasa yayin da suke tara tiriliyoyin kuɗaɗe a shekara.
We are hurtling towards disaster.
Ya ce an zira ido duniya na ƙoƙarin fadawa cikin bala'i, dole ne fa a tashi tsaye a cire son zuciya domin ceto duniya. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa za ta karɓi bakoncin taron sauyin yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya na wannan shekara, kuma ta ce ya kamata a fi ba da fifiko kan batun rage hayaƙin da ake fitarwa, ba wai batun albarkatun ƙasa ba. Guguwar wato Biparjoy ta dirawa jihar Gujarat da ke yankin kudancin India tafe da iska mai ƙarfin gaske da ke gudun kilomita 225 cikin sa'a guda. Tashar jirgin ruwa ta Jakhau ta soma afkawa. Birane da ƙauyukan da ke kusa da gaɓar teku a India da Pakistan sun fuskanci ambaliyar da ta malale su. Tituna sun toshe sakamakon faɗuwar manyan bishiyoyi da turakan wutar lantarki, lamarin da ya haddasa ɗaukewar wutar.
Nearly 70,000 people have been relocated from the
Wakilin BBC kenan ke cewa kusan mutum 70,000 aka kwashe daga yankunan da ke fuskantar barazana tun da farko. Mutum biyu aka tabbatar sun mutu, akwai kuma waɗanda ake zaton ruwa ya tafi da su a yankin da ke kusa da jihar Bhavnagar. A yau Juma'a ake sa ran iya fahimtar takamaiman girman barnar da guguwar ta haifar. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Masu bincike a Koriya ta Kudu sun ce a wani ɓangare na tekun China da ke gabashin ƙasar sun gano wani ɓangare na makamin rokar da Koriya ta Arewa ta yi ƙoƙarin harbawa a yunkurinta na kaddamar da wani kumban leƙen asiri a watan da ya gabata. Hotunan da sojojin Koriya ta Kudu suka fitar ya nuna girman kumban mai kama da tukunyar gas da aka ɗauko da jirgin ruwa. Sojojin da suka gano kumban sun ce sun wahala sosai saboda sun yi ta ƙoƙarin wato janyo kumban, sai suka riƙa gamuwa da manyan ƙalubale a ƙarƙashin ruwa. Masu bincike na ci gaba da lalube domin gano sauran ɓangaren kumban.
Uku daga cikin shugabannin ƙasashen Afirka bakwai da ke shirin kai ziyara Ukraine a wani rangadin ƙoƙarin dawo da zaman lafiya sun fasa tafiyar tasu, sai dai sun tura wakilai. Shugabannin da suka hada da Abdul Fattah al-Sisi na Masar da Denis Sassou Nguesso na Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da Yoweri Museveni na Uganda ba su je Poland ba, inda nan ne mahaɗar su kana a dangana zuwa birnin Kiev na Ukraine. Shugaba Cyril Ramaphosa na Afirka ta Kudu na kan hanya tare da takwarorinsa na Zambia da Senegal da kuma Comoros. Za su gana da shugaba Zelensky a birnin Kiev. Sannan a cikin wannan makon ake sa ran wakilan na Afirka za su je birnin Moscow na Rasha. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, sai kuma rahotanni. Wani bincike da BBC ta gudanar ya gano cewa an kashe sojojin Rasha kusan 25,000 a Ukraine, adadin da ya ninka alƙalman da Moscow ta fitar sau huɗu. Sashen BBC Rasha da shafin intanet na Media Zona na ƙasar Rasha sun yi nazari kan hotunan kaburburan yaƙi da rubuce-rubucen da aka wallafa a shafukan sada zumunta da rahotannin da kafofin watsa labarai na cikin gida suka rawaito domin cimma wannan matsaya. Ga dai rahoton Raliya Zubairu.
Binciken da BBC ta yi ya gano cewa sojojin Rasha da dama ne suka rasa rayukansu a farkon watanni 3 na yaƙin da ƙasar take yi da Ukraine. BBC ta kuma gano cewa akasarin waɗanda suka mutu a wancan lokaci ƙwararrun sojoji ne. To sai dai kuma a watannin baya-bayan nan adadin ya ƙaru matuƙa, musamman a ɓangaren sojojin da ba sa da ƙwarewa sosai. BBC ta iya tantance sunayen sojoji fiye da 25,000 da suka mutu a yaƙin. Alƙaluman dai sun samar da ƙwaƙƙwarar shaida game da tasirin yaƙin akan Rasha. To sai dai kuma ta wannan hanya ce wasu iyalai suka samu labarin mutuwar 'ya'yansu. Wannan matar mai suna Rahat ta ce bata ma san ɗanta ya shiga cikin ƙungiyar sojan haya ta Wagner ba.
A man called and told me that my son died fighting in Ukraine.
Ta ce wani mutum ne ya kira ni ya faɗa min cewa ɗana ya mutu yana faɗa a Ukraine. Abin ya bani mamaki, sai da na yi tambaya akan ta yaya ɗan nawa ya shiga yaƙin Ukraine. Shin ya mutu a banza kenan? Sai dai ƙwararru sun danganta mace-macen sojojin Rasha akan wasu dalilai. Jack Watling babban jami'i ne a wata cibiyar da ke nazari akan tashin hankali da ake kira Royal United Services.
They now see their professional soldiers as a resource that is to be held in reserve.
Ya ce mahukuntan Rasha sun ajiye ƙwararrun sojojinsu ne har zuwa lokacin da suke ganin ya dace su fito a fagen daga. A yanzu sojojin da ba sa da ƙwarewa sosai ne ke jagorantar faɗan da ake yi a fagen daga. A watan Fabrairun da ya gabata ne hukumar leƙen asirin Birtaniya ta yi kiyasin sojojin Rasha 40,000 zuwa 60,000 ne aka kashe a yaƙin. Ita kuwa ma'aikatar tsaron Ukraine ta yi kiyasin adadin ya zarce 200,000. Ko da yake ta haɗa da sojojin da aka raunata. Waɗannan alƙaluman dai sun sha bamban da na Rasha, wadda ta yi ikirarin cewa sojojinta 6,000 ne suka mutu.
An gaida Raliya Zubairu da wannan rahoton. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, Sanata Kashin Shatima, ya ce yana neman afuwan al'ummar musulmi bisa waɗansu kalamai da ya game da zaɓen shugabannin majalisar dokokin Najeriya. A cewarsa ba a fahimci maganar asigar ta ba. A cikin hirarsa da editan mu Aliyu Abdullahi Tanko, Sanata Kashin Shatima ya soma ne da bayani akan abin da gwamnatin shugaba Bola Tinubu za ta mayar da hankali a kai.
To insha Allah alkawuran da muka ɗauka lokacin zaɓe za mu cika su. Kuma shi shugaban ƙasa Senator Bola Ahmed Tinubu hakika yana sane da halin da ƙasa take ciki. Kuma insha Allah an kama hanyar ɗaukan matakai na sauƙaƙa abubuwan da ke damun al'ummanmu.
To kamar waɗanne hanyoyi ne haka kuke ɗauka?
To akwai National Economic Council, wanda ni ne shugaba tare da gwamnonin jihohi, wanda aikinmu shine cikin gaggawa mu fito da abubuwan da zai rage wa al'ummar mu raɗaɗin cire tallafin mai. Mu ga ta ina za mu inganta noma da bunƙasa kasuwancin al'ummarmu da kuma samar da tsaro, ingantaccen tsaro a ko'ina a faɗin Najeriya. Kuma bugu da ƙari, insha Allah za mu ga ta ina za mu bunƙasa harkan kiwon lafiya da ilimin 'ya'yanmu.
To a wancan lokaci gab da zaɓen majalisar dokoki akwai waɗansu kalamai da kai da suka tada ƙura sosai. Daga baya an fitar da sanarwa daga ofishinka ana cewa kamar ba a fahimce ka ba. Kamar yaya abin yake?
To, da farko muna godewa Allah, 'yan majalisa suka zabi shugabanni da suke so cikin kwanciyar hankali da lumana. Ina musu addu'a Allah ya zaunar da su lafiya tare da mu duka. Maganar da na yi wanda al'ummarmu ba su fahimce ta ta sigar da nake nufi ba, wato na maslahan zamantakewar ƙasar mu ce. Akwai security report da ni nake samu da ba zai yi a faɗa cikin fage ba. Ban yi shi cikin domin muzanta wani ɓangare ko addinin Musulunci ba, amma na matsayina na ɗan adam ajizi, ina neman gafaran al'umma da afuwan Ubangiji. Ban na so in kara komawa kan wannan zance saboda ko shakka babu ni musulmi ne gaba da baya, ni ɗan malamai ne, jikan malamai ne, kuma na san darajan addini. Bangaren da na fito, addinin Islama mun karɓe ta shekara 1400 da suka wuce. Amma babban abin shine duk wanda bai ji daɗin abin da na faɗa ba, ya yafe min, a yi haƙuri. Amma ban yi da nuna da neman cutar da addini ba.
Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya kenan, Sanata Kashim Shettima. To har wa yau a Najeriya, Sanata Abdulaziz Yari na jam'iyyar APC ya ce taron dangi aka yi masa aka kayar da shi a takarar da ya yi ta neman shugabancin majalisar dattijai ta 10. A yayin wata hira da Khalifa Shehu Dokaji, Sanata Yarin ya ce wato zaɓen ya zo masa da mamaki saboda har aka kai ga zaɓen yana da ƙarfin gwiwar nasara. Amma dai ya amsa shan kayi kuma zai mubaya'a ga Sanata Godswill Akpabio. Ga da yadda tattaunawarsu ta kasance.
Ka san zaɓen majalisa ba irin zaɓe ne wanda aka jayayya ba a ce ko an yi magudi ko wani babu magudi a cikinsa. Mu 900 ne, kuma kuɗa 900 za ka gani. Kuma manyan mutane ne na Najeriya waɗanda kowa zai zo da ra'ayinsa da abin da hankalinsa ya ba sa yi, kuma sun yanke hukunci. Saboda haka ni kuma ina cikin nimar da Allah ya manta musulunci, ya kamata in ce na yarda, domin hukuncin nan ba nasu wani hukunci na Ubangiji, domin duk wanda a shugaba Allah ke naɗa shi.
Amma ka gamsu da yadda zaɓen ya kasance?
Na gamsu sosai sosai. Mulki ne ba ni ce ba zan ce ba, domin ai da ba za su mazan ci ba da ba zan shiga ba. Daga ran da muka fara ɗaukar sakamakon mutanen da muke tare da su, muna da namba wadda tana iya samu rinjaye. Amma kar ka manta, ni fa takara ta ba da Fabio ne ba, ina saka fahimci haka. Kuma da na san ba da Fabio zan yi ba, da ban yi ba.
To da kai takarar?
Wannan kuma shi wanda nawa bayani sai ke karasa.
To kana zargin amma taron dangi ne?
Saboda haka kowa hannunsa na ciki, shugaban kasa na ciki, wanda ga hili ne, mataimakin shugaban kasa na ciki, sakataren gwamnati na ciki, gwamnoni, ni kadai sai yan waɗannan bayan Allah. Ina fatan gobe shugaban kasa zai, in ya dawo karo na biyu, zai yadda demokradiyya ta ɗauki matakin kata a cikin majalisa. Ya ce yana son wani, amma abin da adalci ga shugaba shine da wannan da wannan duka naka ne, ba ka da wanda ba naka ba. Kuma shine ya ce, "I will do right to all manner of people." Da cikin rantsuwarsa ya faɗi haka. Ni ina cikin su. An samu yaudara ko kuma an samu abin da Turawa ke cewa inducement. Inducement ko dai na ba da tsoratawa ko abin da ya kama da wannan.
Yanzu to ya dangantakar ka take da shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu tun bayan da aka yi wannan zaɓen?
Kamar yaya?
A'a, wai dai tun da gashi ka ce taron dangi aka yi ma.
A tana nan, ni a wuri na ɗauka Allah ne ya yi. Ai ban ɗauka Bola ne bai. Ni na ɗauka Allah ne ya yi. Domin Allah ne ya kaddara cewa wane zan zai zamo. Yana cikin Lahul Mahfuz rubuce, na san haka. Da ba haka ba ne, da sama da mala'iku sun sauko da aljanu da mutane kamar yadda ka sani, da ba za ta faru ba. Ba Bola ba kuma kowai. So amma tun da Allah ya riga ya kaddara haka.
To kamar wani irin abubuwa kake ganin majalisar taku za ta mayar da kai?
So mu a namu tsarin, kamar da muka fara yanzu, shi wanda Allah ba wannan shugabanci ya ambata cewa eh, ya sani ana ta wannan magana da raɗe raɗin cewa majalisar ta gabata ga yadda take, amma mu za mu yi ƙoƙari iya kai mu mu tabbatar da cewa mun yi abin da ya kamata don ci gaban ainihin ƙasa. Ba kowane al'amari ba ne za a kalla a ce a'a sai an yi jayayya a kansa. Ƙasar nan tana da matsaloli da yawa. Lokacin shigowar shugaba Buhari, matsalolin da ke fuskanta shine matsalolin tsaro na Boko Haram da abin da ya kama da wannan. Har yanzu an ɗan samu ci gaba, amma ba ci gaban da ya kai cewa an kakkaɓe duka ainihin sha'anin tsaro ba.
Amma kai wani fanni za ka fi ba muhimmanci tun da ka ɗauko batun tsaro, jihar ka kuma ta Zamfara na daga cikin da ke fama da wannan matsala?
Ni gaskiya fannin zan ba ƙarfi shine tattalin arziki. Fanni na wanda ni shahara a kansa shine tattalin arziki. Zan ba haka sha'anin tattalin arziki kyakkyawar kulawa da shawarwari, ganin cewa duk wanga abin da kake gani na sha'anin da ya shahi tsaro da sauran abubuwa ba su rasa nasaba da rashin tattalin arziki kyakkyawa wanda ke iya ɗauke jama'a ya sa su cikin abubuwan da ya kamata su yi da abin da ya kama da wannan.
Sanata Abdulaziz Yari kenan na Zamfara. To a shirinmu na hantsi za mu ji umarnin da babbar kotun tarayya ta bayar na dawo da motocin da aka kwashe a gidan tsohon gwamnan Zamfara Bello Matawalle ƙarƙashin ikonta.
Akwai buƙatar cewa kada kuma wani wanda ya sake interfering, kada wanda ya sake shiga ciki, sai kuma abin da ita kotu ya determining ta ci gaba da sauraren ƙara domin tabbatar da cewa abin da aka yi an yi shi bisa tsari da ka'ida.
Sai a kasance da mu. Yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A wannan makon ne shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya saka wa dokar ba ɗaliban ƙasar bashin kuɗin karatu hannu. Sabuwar dokar za ta ba ɗaliban ƙasar na manyan makarantu damar samun rancen karatu marar ruwa daga gidauniyar bayar da bashin karatu ta ƙasar. Shin me ake nufi da bashin karatu? Waɗanne hanyoyi ne ɗalibai za su bi domin samun bashin? Ko wannan zai taimaka wajen warware matsalolin da ke tattare ga karatun gaba da sakandare a Najeriya?
Abu ne da ya kamata a yabawa, saboda mun kai lokacin da jami'o'inmu ba za su ci gaba suna gudanar da karatu a kuɗi ƙalilan wanda baya cire kishi, baya ƙosarwa, sannan kuma ga talauci a cikin mutane.
Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To madalla, domin shiga cikin shirin wanda zai zo muku yau Juma'a da ƙarfe 8:30 na dare, sai ku aiko da ɗan takaitaccen ra'ayinku ta shafukanmu na sada zumunta. Da haka agogo ke cewa ƙarfe 7 saura minti 14 a Najeriya da Nijar, 6 saura minti 14 kenan agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin za mu ji yadda hauhawan farashi ke haifar da matsi a Najeriya, musamman ga rayuwar talaka. A can ƙasar Amurka an gudanar da wasu taruka biyu kan yaƙi da ta'addanci a ƙasashen Afirka, musamman Najeriya. Taron na farko ya mayar da hankali kan gano hanyoyin ƙungiyoyin 'yan ta'adda inda suke samun kuɗaɗe, yayin da na biyu ya mayar da hankali kan ci gaban da ƙungiyoyin ke samu wajen amfani da kafar intanet. Barista Audu Bulama Bukarti, mai bincike a cibiyar Tony Blair Institute da ke London, na daga cikin waɗanda suka halarci taron, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Haruna Shehu Tangaza.
Wato taruka ne guda biyu. Na farko mun yi shi a jami'ar George Washington University da take nan Washington, sannan kuma na biyu sai muka yi a wato helkwatan Facebook da ke California. Ga manyan abubuwa biyu muka tattauna. Na farko, yadda waɗannan ƙungiyoyi, musamman ita ISWAP, take amfani da intanet da kuma yadda ISIS take tura kuɗaɗe ƙasashen Afirka.
Ina san ba a rasa wasu abubuwa da aka bayyana waɗanda watakila suna da ban mamaki ko ɗaukar hankali akan wannan batu.
To gaskiya ne, kuma abin da ni ya fi bani mamaki shine yadda ƙungiyar ISWAP ta samu ƙarin ƙwarewa kan samun ingantaccen intanet. Kamar shekara ɗaya da rabi da ya wuce na yi muku bayani a BBC Hausa akan yadda ita ƙungiyar ISWAP take samun intanet. Bayan ta shirya bidiyon da take so ta aika ko saƙo, sai sun zo kusa da gari. Sannan su yi ta ƙoƙarin neman intanet. Wani lokacin sai sun ɗebi awanni ba su samu nasarar samun intanet ɗin da za su tura saƙonninsu ba. To amma a watannin baya-bayan nan sai muka gano sun samo wata hanyar samun ingantacciyar intanet, kuma abin da suke yanzu shine siyar intanet na turaya wanda yana da tsada sosai, amma sun samu hanyar siyowa daga Lagos da kuma ƙasar Chadi. A Najeriya ba wanda ya fi su samun intanet mai inganci in ba irin wanda yake da irin na'urarsu ta turaya ba. Abu na biyu, akwai 'yan ƙananan jiragen nan mara matuƙa da ake kira delivery drones. Kamar shekaru 5 da suka wuce mun gan su a bidiyon 'yan Boko Haram suna kamar wasa da su haka. Daga baya sai muka ga sun fara amfani da wannan drones wajen leƙen asirin sojoji. Misali, akwai wani hari da suka kai, kafin su saki hotunan harin sai da suka saki wannan jirgin mara matuƙi ya ɗau hoton barikin da suka kai harin, suka ga meye a cikin barikin, sannan suka kai wannan hari. To yanzu kuma abu na uku wanda kuma ni ya ma fita damun hankali da muka gano a yanzu haka, ita ƙungiyar ISWAP ɗin ta fara ƙoƙarin yadda za ta yi ta fara ɗaura bama-bamai da sauran abubuwan fashewa a jikin irin wannan jirgin mara matuƙi 'yan ƙanana. Kenan za su iya kai hare-hare kan sojoji da sauran guraren da suke kaiwa hare-hare ko kuma suke son kaiwa hare-hare ba tare Dama da su tura mayaka ba, kuma wannan babban hatsari ne. Kuma abin da nake ganin ya kamata gwamnatin Najeriya ta yi shine ta faɗaka da wannan sababbin hanyoyi da ƙungiyar ISWAP ta samo. Na farko, a tabbatar da cewa sojojinmu da jami'an tsaro sun ɗau matakan tabbatar da cewa ƙungiyar ISWAP bata ci gaba da samun wannan intanet na turaya mai ƙarfi ba, a bi a toshe duk hanyoyin da suke samo turaya.
Barista Audu Bulama Bukarti, mai bincike a cibiyar Tony Blair Institute da ke London. To idan muka je Jamhuriyar Nijar, 'yan ƙasar ne ke kokawa kan yadda suka shafe kwanaki cikin matsalar lantarki. Matsalar ta fi shafar birnin Yamai kuma ta haifar da matsaloli ga harkokin kasuwanci da cibiyoyin kiwon lafiya da kuma samar da ruwan sha. Kamfanin da ke samar da lantarki a Nijar ya danganta matsalar daga Najeriya da ke ba ƙasar Nijar wuta. Alhaji Idi Abdu na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin fararen hula masu fafutuka, ya ce ya shafe awanni babu wuta a gidansa, wani yanayi da bai saba gani ba.
Ya hakika matsalar ta shahi ko ina. Matsalar wuta matsalar da ta shahi komi ne, komi ya tsaya. A birni ne mai komi ya tsaya. Abin ya shahi ruwa, tunda su ma kamfanin mai ba da ruwan shi ma ya bi lahi matsalar ruwa ce. Kuma ga alama ma da muke gani, har su ma masu kamfanoni na sadarwar su kansu ma wata na diba mafi yawa ita ma tana bi tana yankiya tana maida. Kenan hakika matsalar wuta a rayuwa ta yau babban matsala ce. Duka wanga matsalar ta matar wuta babu abin da kai ta ta yi kamari ne abin.
To kamar me su hukumomi ko kamfanin da ke samar da wutar a Nijar yake ya shaida maku, ya shaida wa 'yan ƙasa kan matsalar?
To wai a wanga zancen na yau, abin da sanarwar da ya yi, wai kamar wuta ta wuce mizani wadda ta zo.
Ta zo daga ina?
Ce ta sa daga Najeriya. Tunda dai duk matsala layin na birnin Kebbi ne wuta da take zawa, duka matsalar tamu haka ne. A ce an samu wani abu ya samu ba a ganin ta, duk dai matsala haka nan ne.
To yanzu me kuke ganin ya kamata gwamnati ta yi na gyara wutar na samun?
Abin da ya kamata a yi yanzu kawai a tsaya a yi abin da ciki da. Tunda dai yau ba a iya samun wata wuta, dole ne da ita ce za a yi. Kenan ya kamata a tsaya a yi da ciki ɗaya, a sa duk abubuwan da ya kamata a sa, a taimaka ma 'yan ƙasa da wutar. Mutane suna cikin wani hali. Yau a unguwata tun da saya ƙarfe 9 aka yanke ta. Ba a maido ta ba sai ƙarfe 5. Duka garin ya rikice, duk ƙasar ta rikice. Su wasu aiki babu tun da wuta ce. Ba kowa ba yake da wata hanya daban wadda zai yi, ba kowa ba yake da ita. Kenan babu aiki, in babu wuta babu aiki. Kafin a ce an je wanda Nijar za ta yi wutar ta ta kanta, a hudda san rai, a tsaya a yi aiki, duka abubuwan da ake da su da wuta suke amfani. Yau aiki na zamani babu wuta babu aiki. Kenan kamata a tsaye da wasa da hankalin mutane, a tsaya a fuskanci gaskiya abun.
Alhaji Idi Abdu kenan, mazaunin Nijar. To yayin da a Nijar ake kokawa da matsalar lantarki, a Najeriya kuma matsalar ta hauhawan farashi ce. Inda a hukumar ƙididdiga ta Najeriya ta ce an samu ƙarin hauhawan farashin kayan masarufi a ƙasar a watan Mayu da ƙasa da kashi 1.